Kan abin da yake na asha da na kaico, kuma waɗannan yara da ake baiwa tarbiyya, Allah ya musu albarka. Abu na ɗaya, ina so in sanar da iyaye cewa muna cikin godiyar Allah a kullum, kuma ina faɗa wa iyaye kullum da 'yan uwa masu makarantu da yawa akan cewa duk wanda ya buɗe makaranta irin tamu, to ya shirya wa hawan jini. Wannan ita ce magana ta da kowa yadda da ni a Najeriya. Malam Aminu Daurawa ya yarda, Malam Gadon Kaya zai zo yanzu, yana gari, yana ce yana ta hutawa ne, ban san kowane irin hutu yake ba, wallahu alamu. To amma ya yarda da ni akan wannan magana. Sa'annan duk wasu wanda ake irin wannan karatu a makarantunsu sun amince da cewa makaranta tafiyar da ita ba ƙaramin aiki ba ne, sai dai a nemi lada a wajen Allah. Ya ku iyaye, ga shugabanni na nan a gabana, ga VC na yanzu, ga VCn da ya sauka, wanda suke abokan juna ne, suna wannan wajen taro mai albarka, za su iya gaskata cewa jagorantar karatu a kowanne level, kowanne mataki nake nufi, ba ƙaramin aiki ba ne. To kuma ballantana abin da ya shafi Islamiyya a yau, wanda aka ce kuma a ƙarni irin wannan, wato lokaci irin wannan, da kuma abin da ya shafi environment irin wannan, wato inda Hausawa suke. Domin mun tafi Ibadan, mun je Lagos, mun je Osun, mun je Kwara, duk irin wayannan makarantun gaskiya ba sa shan wahala, sun riga sun yi nisa. Ko a Misiran da Malam Kargi ke faɗa, mun ga ainihin wato abubuwan da suka haifar na 'yan uwanmu Yarbawa, sun riga sun ci gaba, kuma ba a kuka da makarantar Islamiyya, ba a hana wato biyan kuɗin makaranta. Ba za ka ga cewa wato uba yana ganin cewa malami ba son ɗan shi yake ba, yana ganin wato malami so yake ci da ɗan shi gaba. To a gurguje, muna godiya ga Allah ga nasarorin da ya bamu. Abu na biyu, mun gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya mana taimako a haddar da muke yi, muka fara na izu na shekara ɗaya. Kuma daga cikin 'ya'yan manyan bayan Allah, ga babanmu nan, shugabanmu Wazirin Zazzau, 'ya'yansa guda biyu, wanda ɗaya ta gama jami'a yanzu, ɗaya tana nan tana karatun lauya, tana daga cikin wanda suka rubuta Qur'ani, kuma suna cikin wanda muka tafi da su Masar, wanda Farfesa Kargi ke bada labarinsu. Allah ne shaida, ni ban bi su ba sai daga baya, kuma ni na zama kawai dai kaman bako ne, amma Allah shi ne shaida cewa yaran nan sun yi ƙoƙari, kuma a yanzu da bazarsa ake ta rawa. To mu daga cikin al'adar Rauda shine in yaro ya zo ƙarshe, ina so kowa ya ji wannan, sai mun mai jarabawa. Har ainihin wato shi Alhaji Sunusi San Yogurt, wannan jarabawa ta shafe shi, wanda shi ma yana daga cikin ɗalibai ko iyaye ko shugabanni da yassa wacce take yanzu likita ce ita ma, da yassa aka yi wannan tafiyar, wadda daga baya ta tafi karatu Sudan, kuma yanzu alhamdulillahi ta zama likita. Da yassa aka yi wannan rubutun Ƙur'ani. Yanzu kuma gashi albarkacin Ƙur'ani, shi ma Ƙur'ani ya gangara bayan 'ya'yan shi, shi ma Allah ya bashi dama ya haddace. Ina so iyaye su sani cewa mu ba ma bayar da shaida gaskiya sai mutum an mai jarabawa, kuma muna kiran malami ne daga waje. Ga alkali nan, wato Malam Hamis Muhammad, limami ne a masallaci, babban masallacin 'Yan Lilo na Kaduna, kuma ɗalibi ne a ainihin Jami'ar Ahmadu Bello, wanda yanzu ya zama dakta. Kuma na tabbatar da cewa kosan da ya alƙalanci na national ana ji da shi, don saboda irin Allah baiwar da ya masa. To ina sanar da ku, ya taba zama shine wanda ya zama mumtahin al-khariji, ya zo nan yi ma yaran mu jarabawa, wanda suka ci aka yi musu jarabawa, wanda ba su ci ba aka ba su haƙuri. To banan nan ma haka aka yi. Saboda haka ina ba waɗanda ba su ci ba, in dai karatun Qur'ani suka yi sun ci nasara, kada su damu, in dai karatun Qur'ani ne. Kamar yadda mai girma waziri ke faɗa tun da yana cewa muna musabaka ne don mun yi karatu, ba muna karatu bane don mun yi musabaka. A lokacin shi Malam Hamisu ma yana dan takara. Saboda haka wanda suka ci jarabawa sun ci, wanda bai ci ba ma, in dai karatun Qur'ani yayi, to ya gode ma Allah. Rauda ba ta ba mutum dama ya ainihin yi walima sai ya yi jarabawa.
Ga mai external examiner, malamin da ke zuwa daga waje, sai kuma ya ci, kuma makin nan yakan kai ainihin wato iya yadda shi malamin ya gani. Saboda haka ina sanar da iyaye waɗanda 'ya'yansu ba su yi nasara ba, sun yi nasara insha Allah, kuma su yi haƙuri. Baɗi wato ainihin ga mai jira kamar yanzu ne, baɗi ta kusa insha Allah. Wannan nukudar, wannan point ɗin yana da muhimmanci ga iyaye su sani cewa duk wanda ya fita daga makarantar nan aka ce yayi hadda, gaskiya sai mun mai jarabawa. Kuma haka muka yi bana, amma an samu wasu 'yan ainihin wato matsaloli wanda wasu yara ba su yi ainihin wato ga sunansu ba, duk sun bi sun dan damu. Mu wallahi a kumatance mun damu. Abu na gaba wanda shine kusa da na ƙarshe, ina bai wa kowa shawara ya dinga karatun Qur'ani. Ina bai wa kowa shawara a gidan shi a dinga karatun Qur'ani. Ina bai wa kowa shawara ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana girmama Qur'ani, dan Qur'ani shine ci gaban wannan duniyar, shine zaman lafiyar kowace ƙasa. Ina ba wa kowa shawara ya yi ƙoƙari ya ga ya taimaki masu karatun Qur'ani. Babu ko shakka wasu daga cikin 'yan uwanmu a Kano, wasu daga 'yan uwanmu a garuruwan ainihin wato Yarbawa, wato irin garuruwan da na faɗa, suna bai wa Qur'ani wannan kula sosai. To mu ma ƙasar Zazzau ina ba mu shawara da mu bai wa Qur'ani wato wannan kula, musamman ɗalibanmu in suka tafi musabaka ta duniya na jihar Kaduna ana ganin su. Kuma kamar yadda Farfesa Kargi ya faɗa, da bayan tafiyar mu wannan gari na Masar, babu shakka malaman da suke karantarwa a kulliyat, wato ainihin wato abin da ake ce mishi faculties, wanda ya shafi Islamic studies da waɗanda suke karantarwa Arabic, wallahi sun yaba ma ƙoƙari irin na yaran nan, musamman akan itkan. Akwai wata daga cikin professors, mace ce, kuka ta yi da ta ga yaranmu, ta gansu 'yan ƙanana, wanda daga cikinsu akwai gidan Wazirin Zazzau. Kuka ta dinga yi cewa su ga su an zo garinsu, amma kuma an taka rawar da su Larabawa ne. Yaran yar nan ta dinga riƙe yaran nan, ta dinga riƙe su, tana ta ɗaukar hoto da su, tana ta kuka ran da za mu tafi ko kuma ran da aka yi mana hafla. Su suna ganin mu Najeriya bal kawai muka iya. Sai na ce musu ni ma da na yi bal, kuma ba ma bal din ba, har na zama kaftin. Amma ina sanar da ku cewa waɗannan yaran makaranta ne, gashi nan kun gani. Daga cikin abin da ke ba su sha'awa shine su ga daga an kira sallah yaran mu za su tashi, wato su ce za su yi sallah. Jama'a, ƙarshe ina ma kowa fatan alheri, kuma ina mana bishara. Na'am. Wato ina mana bishara da cewa akwai wata kyauta da wani ɗan uwana malamin makaranta, wato zan ce mahaukaciya ne ko bazawara ne, ina malaman farshi, ya aiko da ita zuwa ga wannan makaranta. Allah ya mashi albarka. Ya ce abin da ya sa saboda malaman nan da aka kashe a Kaduna, shi ma ɗan Kano ne, to yana so ya nuna cewa ba a kyauta ba, wato da malaman da aka kashe a Kogi. To kuma mun gaya masa cewa mu ma muna so mu kyauta ga malamai mata bana. To jama'a, kyauta ta sauka, amma sai an jima za a ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar.
Ranka da
Insha Allah, kamar da ake ambatawa.
Sai za su yi.
Mana a a cikin makaranta, to kun ji ma akwai wata gagarumar kyauta wanda ita kanta makarantar da malaman makarantar, musamman mata.
A wannan tsari na ka zauna ka ba da karatu ko malami ya karanta ka biya, tsari ne wanda mun gaje shi tuntuni. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Ni ba zan manta ba, malaminmu shi Farfesa Sa'idu Yunus, na yi karatun Alkur'ani a gaban shi a sama da shekara 20 baya. Ina zuwa wannan anguwan a cikin masallaci in kwana a wannan anguwan. Don haka ina alfahari da malam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma ba tare da bata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin abin da ya kamata insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. نعم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya tsare mana tilawa, Allah ya tsare muku tilawa, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, Allah ya saka wa malamin Malam Sa'idu Yunus, Allah ya saka wa iyayenmu da suka ba mu tarbiyya, Allah ya saka wa iyayenmu da suka ba mu tarbiyya, Allah ka albarci ƴaƴanmu da zuriyarmu baki ɗaya. Zan takaita a nan, Allah ya mana albarka, wassalamu alaikum.
Kuma na yi hawaye a cikin zuciya da tausayawa wata al'umma ta da Allah ya sa ba ta fahimci wannan hanya ta ɗora yara akan tarbiyya ta ilimi na addini da kuma zamani a wannan lokaci ba. ‘Yan uwana, ga mu a cikin garin Zaria, Zazzau. Wannan ya sa na yi ta tunanin tarihin ilimi a ƙasar Zazzau. Wannan bigire, wannan wuri, wannan gari mai albarka na Zaria da kewaye da ƙauyukansa, har duniya ta tashi ba za a taɓa manta tarihin ilimi guda biyu a wannan wuri ba, da ilimin addinin Musulunci, don ba baƙo ba ne a wannan gari, da kuma ilimin zamani, wanda shi ma kuma za ka ce duk ƙasar nan Najeriya sun sha nono daga wata uwa mai suna Zaria Zazzau. Idan boko mutum yake ji da shi, idan matsayi mutum yake ji da shi a ƙasa, dole akwai wani abu da ya amfana da shi a wannan tsibiri, a wannan bigire. Don Allah mutanen Zazzau, muna neman alfarmar ku kafin na ce komai, ku ci gaba da kulawa da tarihi na Almajid, tarihin jarumta, tarihin jajircewa, tarihi na ilimi da raya ilimi a wannan guri. Kar ku bari ilimi ya mutu, kar ku bari a kashe ilimin addini a wannan guri, kar ku bari a kashe ilimin zamani a wannan guri. Bar ta maganan cirani, mutum dubu nawa, miliyan nawa suke barin garurukansu a Najeriya su zo Zariya cirani, su zo da niyyar neman kuɗi, kuma su tafi da kuɗin, su tafi da Alƙur'ani, su tafi da ilimi. To amma yau Allah ya kawo mu lokacin da mutane sun fara wasa da abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma ilimi da kuma riƙon sakainar kashi da ilimi a wannan gari mai albarka, wanda ya kamata ko cikin da mutum ya zo Allah ya tafi Abuja ya ji ƙanshin ilimi a Zazzau. Kuma nan garin ba garin jahilai ba ne, Zaria ba garin marasa ilimi ba ne. Zaria duk abin da ka zo da shi na ilimi, insha Allah akwai wanda yake gaba da kai. Bacce magana alƙalai da ƙasar Zazzau ta samar a ƙasar nan, wanda suka shiga ƙasa suna alƙalanci har a neighboring countries irin su Nijar, su Chadi, su Kamaru, su Ghana. Bata maganar malaman addini da suka shahara suka yi ta ba da fatawa. Ba maganar limaman Juma'a ake yi da suka yi karatu a nan ba. Ba maganar waɗanda suka yi ilimi tun suna ƙananan yara aka kawo su, ba su san meye kansu ba, suka yi karatu a nan, yau suka zama wasu a ƙasar nan ba. Waye zai raya wannan ilimi? Su ne waɗannan yara da ake kawo mana.
Yaran nan sun yi duk abin da ya kamata su yi, alhamdulillah. Sun yi karatun Ƙur'ani, sun haddace shi a hannun waɗanda suka iya. Kuma abin mamaki, sai ga yau makarantar Rauda ashe a karatun boko ma a gaba take. Na ga yaran nan irin turancin da suke, na daɗa cikin cire gilas ɗina in duba in gani ɗan jami'a ne ke karatun nan ko ɗan level kaza ne, sai na ga wani yara ne 'yan nursery da firamare. To jama'a, me kuke so a muku sama da wannan? Wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Professor Yusuf Sayyid Imam gangaren gwani, ka yi abin da za ka yi. Ina fatan Allah ya maka albarka da kai da masu taimakonka da waɗanda suka tallafa maka kake riƙe wannan makaranta. Na tabbatar da taimakon 'yan uwa da agajinsu da shawarwarinsu. Allah ya baka nisan kwana da lafiya da zaka ci gaba da dasa alkhairi a cikin wannan gari mai albarka. Ɗazu nake cewa wannan aikin da Profesa yake yau shekaru barkace, ɗazu muna lissafawa wannan saukar Ƙur'anin da aka yi ta 20 da wajen biyar ko shida. Bayan ma akwai shekaru da aka tsallake ba a yi ba. Nace yanzu wannan makaranta shekara 20 da barkace ana saukar Ƙur'ani, duk shekara sai an kira mutane an yi wannan taro, an nuna musu wannan jaruntaka da gwaninta da 'ya'yansu suka yi. Amma abun mamaki, har yanzu ba mu samu gwamnati ta gina mana wani katon hostel ko wata makaranta ko wasu azuzuwa guda 100 ko wani new site guda kaza ba, wanda wannan kuma ƙalubale ne ga 'yan uwanmu waɗanda suke ɗaliban ilimi da waɗanda Allah ya ba su dama a cikin harkar siyasa. Ga ɗan uwa Alaramma gwani Malam Jamilu ciyaman ya zo wannan guri. Fatanmu kai ɗalibi ne a cikin irin wannan makarantu, ka zauna an maka saukar Qur'ani, ka yi haddan Qur'ani, ka yi musabakar Qur'ani. Jamilu ciyama, ka yi musabaka, ka yi duk abin da ka yi. Yau ga ka Allah ya baka shugabancin Zaria gaba ɗaya. Ga ka yau ka zo taron Alƙur'ani. Muna ta maka addu'a, muna ta tura ka da roƙon Allah, Allah ya baka wannan jihar, mu ga wace gudunmuwa za ka yi musulunci da musulmai. Irin ku, irin ku su ake so ku shiga cikin siyasa ku ba da gudunmuwa. Kar ku canja daga abin da kuke, kar ku canja da daraja Alƙur'ani nan da matsayinsa Allah ya baku duk abin da ya baku. Kar ku yadda a canja ku, kar ku yadda ku bi waɗanda ba su kai su ku bi su ba. Ku yi iya ƙoƙarin ku don ku yaye wa musulunci hawaye, ku taimaki addini. Kun yi boko, kun yi ilimin zamanin, kun yi karatun, kun yi wa'azin, kun faɗakar, gashi duniyar kuma Allah ya kawo kuna shugabanta al'umma. Da haka irin wannan tsarin shine musulman mu samari matasa ya kamata mu tsaya tsayin daka mu kula da kyau. Jama'a, daga cikin manufofi na karantar da yara Alkur'ani akwai manufofi kamar haka. Abu na farko shine tarsihul aqidatul islamiyya. Ana buɗe irin waɗannan makarantu ne na rauda da makamantansu don a dasa wa yara aƙida ta musulunci, a ɗora su akan sanin Allah, sanin annabi. Jama'a, mu musulmi ne, kar mu bari wani tsari ya tashe mu daga tsarinmu na musulunci. Jama'a, iyayenmu da kakanninmu musulmi ne, wannan shine abin da muka gada. Yanzu muke magana da mai girma Wazirin Zazzau, yana cewa, "Malam, ka duba wannan alheri ake neman a ce za a hana mu a duniya. An ɓata wannan tsari na karatun nan na Alƙur'ani da Islamiyya, an lalata shi a idon Turawa, an juya abin, an birkita shi, an ce musu wai shine ta'addanci, an ce musu wai shi ke tada hankali a cikin al'umma. Ana ta rubuce-rubuce, maƙiya Allah suna neman su kashe mu da ranmu, suna neman su hana mu yanci a inda muke da yanci. Ina yan bokonmu? Ina yan siyasarmu?" A ce an yi tawaga daga Amerika, daga Ingila, daga Canada, a turo Turawa, baturiya da gajeren wando da bature da gajeren wando, a zo ana bin mu a jihohinmu da makarantunmu da ofisoshinmu, ana mana interview, sai yi bayani me Hisba, me Islamiyya, me shari'a. Wai har an zo lokacin da za a zo ana tuhumar mu akan me shari'a, me ake yi, me ake nufi da shari'a. Ana ƙoƙarin a ga an dakatar da shari'a. Daga cikin bayanin da aka yi musu akan shari'a Shine karantar da yaran mu Alƙur'ani, karantar da yaran mu sunna, koya wa mutane lafiya da zaman lafiya. Wannan ya nuna muna barci, mun yi sakaci, ba mu sa wa yaran mu aƙida Islamiyya ba. Inda mun saka musu, da waɗanda za su shugabanci mu nan gaba ba za su bari wannan shirbicin da shirme ya shigo mana cikin ƙasar mu, cikin gatan mu, cikin 'yancin mu. Wani bako ya shigo ya ce zai raba mu da abin da muka tashi muka tarar muna yi. Allah ya ce mu yi, Annabi ya ce mu yi, al'adar mu ta tabbatar muna yi. Wallahi baccin da muke ya kamata mu farka. Na tabbatar a nan gurin akwai vice chancellor a nan, da tsoho da sabo, duka suna zaune a gurin nan. Ku sani, wallahi muna da ƙalubale a tattare da mu. Karatun nan muna yin sa daidai gwargwado, kowa ya sani, kuma muna ba da gudunmawa. Menene abin tashi hankali a cikin nan? Menene ta'addanci a cikin nan? Menene kin zaman lafiya a cikin nan? A'a, so ake wannan ni'imar da Ubangiji ya mana a watsar da ita, a mai da mu mutanen banza. Bai kamata ku bari ba. Da haka ku ilimi, ku ba wa 'ya'yanku ilimi, karatu. Daga cikin manufar buɗe irin waɗannan makarantu shine koya wa yara biyayya wa na gaba da tarbiyya. Yanzu ka duba a cikin diramar da aka yi, yara ne suka yi dirama akan yaya za a samu one family, family mai haɗin kai. Ƙarshen abin da diramar take nunawa, uba ya ɗauko tsintsiya, ya ce su zazzare tsintsiyar nan su kakkarya ta. Yaran gida suka zare tsintsiya, suka tsintsinka ta, suka kakkarya ta. Ya ce, "To ga wata kuma haɗaɗɗiya, ku haɗu ku tsinka ta, ku karya ta." Suka haɗu, suka yi, suka yi, suka yi, su ɗinka wannan tsintsiya su karya ta, suka gagara. Sai ce, "To haka nake nuna muku, idan kun haɗa kanku kun fi ƙarfin kowa, ba wanda zai iya watsa ku." To wannan sako ne gare ku, ga duniya gaba ɗaya, duk an ɗauka a kyamara. 'Yan Najeriya, 'yan Arewa, in kuka tsaya kuka haɗa kawo kanku, ƙalubalen da ke fuskantar ku, tsoron da kuke ji na waɗancan mutanen, firgici da tashin hankali da rashin tsaron da yake damun ku, da kun yadda kun yi aiki da diramar da yaran nan ta koya muku, kun haɗa kai kun zauna lafiya, da ba wanda ya isa ya shigo cikin ku ya ratsa ku. Amma tun da ku yi amfani da haɗin kai ba, to za ku ga tasku, za ku ga damuwa, za ku ga ɓacin rai. Daga cikin manufar koyar da Alƙur'ani shine shiryar da mutane hanya wacce ta fi kowane. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adaban alima. Wannan Alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanyar da tafi kowace miƙewa daidai. Wallahi musulmi, idan kun riƙe Alƙur'ani kun rabauta. Wallahi musulmi, idan kuka watsar da Alƙur'ani kun lalace, kun watse, kun baje. Allah ya ce Alƙur'ani yana shiryarwa ga izuwa ga hanyar da tafi kowace daidai mai gaskiya. Alƙur'ani shine littafin da yake bishara wa muminai masu aiki na ƙwarai suna da lada mai tarin yawa ranar tashi alƙiyama. Yanzu akwai wani gata da za ku yi wa 'ya'yanku irin koyar da su Ƙur'ani? Akwai wani gata da za ku yi ku taimaki 'ya'yanku ku ba su ilimi? Mun sha faɗa, muna faɗa a karatu, muna maimaitawa. Da iyaye yau sun gane babban gatan da iyaye za su yi wa 'ya'yansu, su tara musu ilimi, su koya musu karatu, ya fi ka tara musu shaguna, ya fi ka kai su gona, ya fi kai musu duk abin da zaka musu na neman kuɗi. Idan ka ba wa yaro ilimi, ɗauke shi ka wular da shi, duk duniya ba inda da zai iya rayuwa ba. Mai ilimi a ko'ina yana iya rayuwa. Mai ilimi a kowane lungu yana iya rayuwa. Nawa ne 'ya'yanmu ilimi suna rayuwa a ƙasashen da ba sa jin yarensu, amma sun zama al'ummomi, sun zama limamai, sun zama likitoci? Me ya kai su? Saboda ilimi. Wani yaro ya ce, "Malam, ina nan ina aiki a asibiti, ana biya na miliyan 1.5. Yau ga offer na samu, an aiko mini daga wata ƙasa, da ƙaton gida, da mota a ƙofar gida, da ɗakuna, da nawa da na matata da na 'ya'yana, da makarantar 'ya'yana, da ofis ɗina, da sakatare na, ga lokutan aiki na, za a bani kuɗi bai gaza naira miliyan 30 a wata ba." Ya ce, "Malam, ai dole in haɗa kayana in tafi." Haka ya haɗa kayansa ya tafi, ya bar wannan ƙasar. Ɗazu nake ji a rediyo cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, Yana kira ga duk likitocin da suka fita ƙasar waje 'yan Najeriya su dawo. Ranka ya daɗe, ka gyara musu albashi. Ina goyon bayan wannan magana taka ta yi. Duk wani likita ɗan Najeriya, duk wani mai basira ɗan Najeriya, duk wani mai ilimi ƙwaro mai basira ɗan Najeriya da yake ma'aikatun ƙera makamai a ƙasashen waje, ma'aikatun ƙera jirgin sama a ƙasashen waje, ma'aikatun buga kuɗi da daloli a ƙasashen waje, ma'aikatun intelligence a ƙasashen waje, ya dawo gida Najeriya. Kamar ranka ya daɗe, kada su dawo su mutu kafin su ci gaba da aiki. Idan ka yi haka, ka taimaka a inganta musu gidaje, a inganta musu albashinsu, malaman jami'o'i da suke koyarwa a inganta musu rayuwarsu, ba a basu su mutu a cikin talauci ba. Mutum yana karantarwa, yana profesa, buhun masara ya fi ƙarfinsa a wata. Mutum yana profesa ya kai matuƙar ƙarshe, motar da zai hau ya je unguwa ɗaurin aure bai da ita, tafi ƙarfinsa. Yana karatu yana hamma, yana cikin matsi, yana cikin talauci. Waɗannan su suke samar da masu ilimin. To yaya ƙasa za ta ji daɗi a zauna lafiya alhalin wannan tsarin ta haka yake? Muna buƙatar mu gyara daga sama har zuwa ƙasa. Don haka da Ƙur'ani babbar hanya ce ta samar da gyara da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin al'umma. Daga cikin matsalolin da suke damun mu a yau, iyaye, shine wasarere da riƙon shakulatin ɓangaro ga ainihin waɗannan makarantu masu albarka. Jama'a, makarantunmu na addini, makarantunmu na islamiyyu su ne makarantun da suka fi kowane makarantu talauci, su ne makarantun da suka fi kowane makarantu ƙarancin albashi, su ne makarantun da ake ta turo yara suna karatu kyauta, a kore su, a dawo da su. Wani uba ma da aka kori yaronsa bai biya ba, sai kama zage-zage, ya ce Allah sawaƙe, zamani ya lalace, malamai masu zarasa tsoron Allah, masu tsoron Allah sun tafi. Yanzu makarantar Qur'ani wai a ce wai an kori yaro dan bai biya kuɗin makaranta ba. Ka duba irin wannan ideology, ka duba irin wannan tunani. A malamin da zai zo koyar da ɗanka Alƙur'ani yana da mata, yana hawa mota, yana hawa mashin, yana hawa goyin, yana hawa muwasalat, abin hawa ya zo, yana buƙatar ya ci da safe, da rana, da daddare, yana da matarsa tana haihuwa, yana da 'ya'yansa suna zuwa makaranta, yana da lalurar rayuwa. Dan me zai zo ya zauna ya riƙe maka ɗanka awa 3, awa 4, awa 5 a kyauta? Kai aikin da kake yi kyauta kake yi? Wani irin tunani ne wannan? Wani irin gajeren tunani ne? Wallahi tallahi ina shaida muku, wallahi mu da kanmu muke kashe irin waɗannan makarantu, ba ma taimakon su, ba ma agaza musu. Yanzu idan kun ji yaya aka yi wannan sauka, yaya aka buga waɗannan takardu, wannan allunan da yaran nan suka riƙe, wallahi profesa, wallahi ina muku shaida, ba cewa in faɗa ba, amma ni na sani. Kun san da kansa ya taka buga mota ya je Kano, a gabansa aka buga allunan nan, ya zubo su a mota ya taho a matsayinsa na oga kwata-kwata na makarantar gaba ɗaya. Uba wani yaro ma bai sani ba. Irin waɗannan makarantu su ya kamata ko zakka ne wani ya cire miliyan kaza ya ɗauka ya basu, ya ce a gyara wurin. Irin waɗannan makarantu shi ya kamata a inganta malaman nan. Da malam yake faɗa cewa da yawa yawan cikin malaman makarantar nan ɗaliban makarantar nan ne. Rufin asirin da Allah ya yi wa profesa shine Allah ya bashi ɗalibai masu wafa'i, ba su gudu ba. Yanzu wanda ya zo darasin nan lecturer ne, wanda ya wa yaran nan darasu malamin ɗalibin malam ne, kuma lecturer ne, kuma bokon ba a fi su ba, an yi bokon, an yi addinin, ya ci bokon, sannan kuma addinin kuma gashi ya zo ya bayar. Wa ya gaya muku yin karatun addini yana hana na boko? Wa ya ce muku don yaro ya ji ya karanta addinin Musulunci zai ci baya? Wa ya gaya muku? Wannan mummunan tunanin shi muke so mu kawar daga cikin zukatanku, da kuma tunanin rowa da kin taimakawa irin waɗannan makarantu. A gina musu wurare, a gina musu boarding schools, a gina musu wurin kwana, a gina musu masallatai, a gina musu ɗakunan taro, a gina musu, a gina musu don a yi patronizing ɗinsu, don a nuna musu an ji daɗi. Yanzu wannan makaranta duk shekara za ta da yara irin wannan zarata. Duk waɗannan yara da suka zo suka zauna shiga university, ba mamaki wani shi ne shi wannan local government, ba mamaki wani ya zama gwamnan Kaduna.
Ba mamaki wata ta zama matar gwamna, ba mamaki wata ta zama ita ce shugaban wata makaranta. Dan Allah, kuna da tukuncin da za ku bayar ga irin wannan? Amma irin wannan makarantu su zauna cikin talauci, cikin rashi, cikin bara, cikin roƙo, an rasa yadda za a yi, abubuwa sun tsaya cat, al'amura sun gagara. Inda ba dan Allah ake yi ba, wallahi wani abu idan aka gaya maka, kai ka ajiye shi ka falla da gudu saboda ka tsira da mutunci, ka samu daraja. Don haka iyayen yara, muna kira gare ku, wannan alherin da aka yi muku, don girman Allah, bayan addu'a, to ku yi sakayya mai kyau. Manzon rahama yana cewa man asda ilaykum ma'rufan fakafi'u. Wanda ya muku ma'rufi, ya muku abu mai kyau, ku sakanka masa. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi, idan ba ku samu abin da za ku sakanka masa ba, to fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafatumuhu. Ku je mai addu'a sai kun ga cewa kun sakanka masa. Na rantse muku da Allah, wannan makaranta ta Rauda tana buƙatar tallafi, tana buƙatar agaji, kuma ba sai mun muku bayani da agajinta da tallafinta da gudunmawar da take bayarwa a wannan gari ba. Sai an wayi gari nan da shekaru, wataƙila bayan mutuwar profesa, ya zama majoratin yaran garin nan gaba ɗaya almajiran wannan makaranta ne. Kuma yanzu ma an kama hanya. Da haka dan Allah, iyayen yara waɗanda suke da hali su ba da gudunmawa irin waɗannan makarantu. Malaman nan sun maka abin da ba za ka iya ba. Yanzu waye ya isa ya zo nan da ɗansa ya sa haddace Qur'ani a gaban shi? Mutum nawa ne a cikin mu? Wa yake da wannan lokacin da sai sa ɗansa ya zauna ya hadda Alƙur'ani? Ba ka da shi. Waye ya isa ya tirke yarsa budurwa a ɗakin sa ya sa ta ta hadda Qur'ani izu 60? Yanzu dan Allah, waɗannan yara 'yan mata, duk wanda ya aure ɗaya a cikin su bai aure babban jari ba. Duk girman Allah, a baka yarinya 'yar boko mai Qur'ani, mai hadisi, mahaddaciyar izu 60, sannan tana ɗakin ka, uwar 'ya'yanka, ka fa kori jahilci ne a gidanka har abada. Duk 'ya'yan da za ta haifa har abada, wallahi tallahi yaran nan ba za su yi jahilci ba. Yanzu akwai gudunmuwar da za ku iya bayarwa ga wannan makaranta sama da ku tallafa mata, sama da ku agaza mata? Kai, ban yi muku magana ba. Waɗannan yaran naku ba har ɗakin Ka'aba ake kai su a duk wanda yake zaune a Makka da Madina ya san ɗaliban Rauda. Dattijan nan bawan Allah, Professor Isaac Yunus, haka za gan shi a Madina tare da yaran nan. Suna bayan sa, suna biye da shi, ga tsawo ga Qur'ani. Ya kai shi gurin malamin da baka isa ka je wurinsa ba, ya kai shi gurin Shunais, ya kai shi wajen Shuraim, ya kai shi wajen Huzaifi, ya je ya kai shi wajen Abdul Muhsin, a shigar da su haramin Madina, a shigar da su ƙasar masallaci, a nuna musu shabbaki, a kai su Makka, a shigar da su Ka'aba. Kai, wannan bai isa ba. Malamin nan bai haƙura ba, har ɗiban wasu. Yanzu haƙura akwai 'ya'yanku wallahi suna ƙasar Misira suna karatu, duk daga wannan gari na Zaria. Ta ce wannan wani irin alheri ne. An koya musu firamare, an koya musu nazari, an ba su Alƙur'ani. Kuma wallahi idan yaran nan za su tafi, mutumin nan haka yake kashe aikinsa, ya ɗauki hutu a jami'a, ya je ya raka yaran nan duk inda za su je. Na rantse muku da Allah, yanzu haka a jami'ar Azhar, daga cikin ɗalibai su kakurai akwai ɗaliban Rauda a garin Zazzau. Ku duk ba ku san da wannan ba, mu mun sani. Mu da yake zuwa a gabanmu, suna da gidaje nasu waɗanda ɗalibai da hostel 'yan wannan makaranta su je su yi boko, su ci AA, su je halƙoƙi na Alƙur'ani a Misira, su yi zarra wa Larabawan nan. Dan Allah, wani irin gudunmawa ya kamata ku ba wannan guri in ban da ku yi addu'a, ku roƙi Allah ya yawaita muku irin wannan makarantu? Dan haka, dan Allah, wanda muke da su na wasa da makarantunmu na addini, mu daina. Na karanta rubutun wani ainihin wato wani kafiri, arne ne, bature, yana cewa mun bibici gudanar addinin Musulunci a ƙasashen Musulunci da Afirka. Mun lura cewa, da Turanci ya faɗa, mun lura cewa yaƙi da bindiga ba zai iya maganin su ba. Mun lura a gidansu, mun yi research, yaro yana tashi allo ake bashi, yaro yana tashi Islamiyya ake tura shi. Ya ce yaƙar waɗannan mutane, zuba dalolin kuɗi da canja musu tunani a gidajen rediyo da talabishin, ya ce gaskiya ba zai yi ba. Abin da ya kamata ku yi, Ya ce waɗannan makarantun Ƙur'ani nasu da Islamiyu, ku yi ƙoƙarin ku gaya za ku kashe su, ku hana 'ya'yansu zuwa makarantun Islamiyya tun suna yara. Wannan makarantun Ƙur'ani ku hana yin su, ku kawo tsare-tsaren da zai hana. Ya fi ku ɗauki bindiga ku harbe su. Wallahi tallahi ya kai bana kai ba shi kadai ba, akwai wani na biyu ma shi ma da na ga rubutu makamancin wannan, shi kuma cewa yi idan ƙungiyar Kirista tana so Kiristanci ya rinka yaɗuwa a ƙasashen Afirka, to bacci bai kama ta ba sai ƙungiyar Kiristoci ta duniya ta zuba dalolin kuɗi ta Turanci rubuta kana intanet kowa yana gani. Da haka yanzu aka ɗauko mana tsari na kashe karatun yaranmu. Sai mutum ya zo cikin ku sai ya buɗe makaranta ta boko tun daga safe har 5, babu abin da ake sai boko zalla. Yaro ya fita tun 7 kafin uban sai tashi. Idan ya dawo maka ƙarfe 6, 7 ya jefar da jakarsa, an cika masa jakarsa da homework. Ya zo ya fashe wa uwarsa da kuka sai ta taya shi. In ba wuta sai an ɗauki waya an haska, ko an kunna kendir a ajin talakawa, a gidan talakawa. An cinye lokacin yaro a saman da iya turanci da iya kaza. A saboda dalilin sai a ɗebe shi a kai shi. Ina lokacin Islamiyya? Babu. Ina makarantun dare? Babu. Malam, da za ka ga a cikin unguwanninmu, a duk inda ka zagaya akwai makarantun dare, za ga yara suna ta karatu. Yanzu an kashe makarantun dare. To duk wannan tsarin ne da Turawan nan suka kawo. Ba sai sun faɗa muku ba, a'a, za su kawo muku tsari ne da kuɗin ku za ku biya kuɗi kuma ku ɗauki wannan tsarin ku rushe naku. An waye gari yanzu makarantun Islamiyyar ma talauci ya kashe su. Idan ka zo ba za a biya ba. Masu zuwan 'ya'yan talakawa za su zo, in sun zo su ma suna fama da masarar da za su ci. Muku da Allah, a ƙasar nan makarantun Islamiyyun da aka kashe aka rufe su daga nan zuwa shekara 10 baya, billahi lazim ba za su kirgu ba. Ga talauci, ba wurin zama. Da yawa makarantun Islamiyya a nan ƙasar mu a arewa, billahi azimu, a shagunan haya da garejin motocin alhazai wanda suka tafi kasuwa aro ake karɓa ake yi. Ba su da daman za su samu wani site, wata makaranta ginanniya. Duka yana cikin irin wannan aiki. An ɓata musu lokaci, an cinye musu lokaci. To irin wannan makarantu sai suka zo da tsari, yaron ka zo ya karatun addini na Musuluncin, kuma a koya masa boko, tsarkakakken boko, lafiyayyen boko. Yanzu mai wannan makarantar profesa ne, sai da aka yi mai jarabawa kafin ya zama profesa, sai da ya rubutu duniya ta gani kafin ya zama profesa. Ashe wannan tsarin shi ne zai tsiratar da mu. Ya ku mutanen Zazzau, ku yi ƙoƙari ku yi riko da Alƙur'ani, ku yi riko da sunna, ku yi riko da karantarwa mai kyau da tsari mai kyau. Irin wannan tsari shine zai tallafa mana, shine zai agaza mana. Sannan daga cikin manufa, abu na ƙarshe da zai magance mana wato lalurorin da muke fama da su a ƙasashenmu na ta'addanci da shaye-shaye da zinace-zinace da sace-sace da ɗauke-ɗauke da 'yan area boys da 'yan siyasa wa yara karatu na boko da na Ƙur'ani a tare. Wani malami ya ce, "Malam, da an ce wai ba a iya haɗa a yi boko a yi addini a tare." Ce, "Wallahi mun gwada, yaran mu sun ci number one a WAEC da NECO, sannan kuma su ne na farko wajen hadda Qur'ani. Sun gama hadda Qur'ani kuma sun ci WAEC da NECO. Mun sallame su, sun shiga jami'a suna mahaddatan Qur'ani, wasu engineers, wasu medicine suke karantawa gidan karatu, wasu kaza. Duk wani karatu mai wahala babu abin da yaran mu ba su shiga ba." Ha, ashe ana haɗa guda biyu za a iya yi. Ya za ka bari a yaudare ka? Ya za ka bari a lalata tarbiyyar ɗanka? Idan ba ku kai 'ya'yanku makaranta ba, za su rinka kwana a bakin titi. Idan ba ku kai 'ya'yanku makaranta ba, 'yan siyasa marasa manufa masu koya yara fada da sara suka da shaye-shaye za su yi amfani da 'ya'yanku. Amma ɗan da ya haddace Ƙur'ani, wallahi tallahi ba zai zo ya ihu ya ɗauki wuƙa ya fasa cikin wani akan jam'iyya. Ɗan Ƙur'ani wanda ya haddace Ƙur'ani, wallahi ba zai je ya shiga ƙungiyar luwaɗi ba. Wanda yau barkace malam da lalacewar mu yau har ta kai ga yaran mu samari buɗe musu ƙungiya ta luwaɗi ake a ƙasar nan. Na rantse muku da Allah, ba kwa bi na bashi mutanen.
Sai kun tafi da kuka a gurin nan. Yaran mu su ne 'yan luwaɗi, namiji yana neman namiji. Yaran mu 'yan mata ba a ƙyale su ba, an koya musu lesbian. Ya mace ta nemi 'yar uwarta mace, ta sadu da 'yar uwarta mace, ta kwanta da 'yar uwarta mace, ta biya wa 'yar uwarta mace buƙata. Yara ƙanana ana luwaɗi da su, ana ba su ƙofa. Yara ƙanana ana luwaɗi da su, ana kai su hotel a sati 2 da su a Lagos, a Abuja, a Kano, a Kaduna, a kaza, a kaza. ‘Ya'yanmu ne samari matasa, sun yi makaranta ba su da kuɗin jami'a, sun yi makaranta ba su da kuɗin polytechnic, talauci ya dame su, sun yi ta zama a bakin titi. Ga 'yan mata, ubansu ya tara musu, ciwon suga ya makantar da shi, ciwon suga ya sa ya zama gurgu, hawan jini ya zaunar da shi, ba sana'a, ba gratuity, ba fansho. Ga yara an tara, ba boko, ba addini. Dole su shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi da za a rinka zuwa ana lalata su, ana ba su ɗan abin da bai kai ya kawo ba. Amma idan kun ba su ilimi, ba za su wulaƙanta ba. Idan kuka ba su karatu, ba za su tozarta ba. Yaran nan duk da ake ɗiba ake ba su bindiga, wai ba 'ya'yanmu ba ne? Wai ba 'yan Najeriya ba ne? Wai ba 'yan ƙauyukanmu ba ne? Me ya faru? Wallahi kashe su aka yi da jahilci. Ƙauye daman posta na ɗan siyasa, komin ruwa, komin lungu, komin sako, 'yan siyasa sun san ƙauyukan nan, sai sun je sun liƙa posta ɗinsu, sai an kai akwatin zaɓe. Amma ba a kai musu firamare, ba kai musu islamiyya ba. Wallahi tallahi, ni da nake muku wa'azi, ban san iya adadin ƙauyukan da na bi na wa'azi a ƙasar nan a ce babu firamare ko aji biyu a cikinta, babu makarantar islamiyya ko ɗaya. Ka gaya min, ba dole su koyi ta'addanci ba? Aka je kuma aka cusa musu abokanan gaba, 'yan ta'adda suka ba su kuɗi, suka ba su bindiga, suka ce ku shiga daji, ku yi yaƙin kabilanci, ku yi kaza. Gashi yau sun zo sun zama mana bala'i. A cikin su ko Fatiha wani bai iya ba, ko alamtara wani bai iya ba, wani ko boko bai je ba, babu abin da ya sani. Kawai abin da ya sani, ya riƙe bindiga, ya sake mata wuta, ya kama ka kai alhaji da ka zama professor ko ka zama general ko ka zama wani babban mutum, ya tatse ka, ya daki kanka, ya karɓi miliyoyin kuɗi, kuma ya ɗirka maka bindiga. In ya kashe ka, ya ba wa karnukansa su cinye namanka. Abin da ake mana a Najeriya kenan. Wai tambayar ku da nake yi, waɗanda suke wannan ta'addancin ba 'yan Najeriya ba ne? Ba 'yan Najeriya ba ne? 'Yan Najeriya ne. Yaya gwamnati ta sakaci ta bari har aka ɗebe mata 'ya'yanta aka kai daji? Kina ina? Duka wannan ɗan ƙaramin bukatu sai hana ka fita kasuwa, ɗan ƙaramin ciwo sai hana ka fita lakcarin aji. Yau shi ne gashi nan ba su kai sun kawo ba, sun addabe mu, sun fitine mu, sun hana mu bacci. Yara biyu, yara uku da bindiga a titin Zaria zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Abuja, za su tsaya su tsare mota 100, su ce kowa don ubansa ya kwanta, su zage ka kai ɗin kafin ubansu sai su zage ka. Mutum uku ne gaba ɗaya, saboda mutuwar zuciya, saboda mun lalace, saboda ba mu damu da tarbiyya ba. Mun bari 'ya'yanmu sun zama ta'adda a kanmu, 'yan ta'adda sun hana mu bacci, sun kashe manyanmu, sun gadon mana da talauci da baƙin ciki da ci baya a ƙasa. Mun kasa samun nasara. 'Yan siyasan mu idan an musu magana sai su canja abin su mai da cewa kin su ake yi. Wallahi ba kin ku ake ba, wallahi ƙaunar ku ake yi. Ƙasar mu ce Najeriya, ta mu ce, ba wanda ya isa ya hana mu faɗi gaskiya, sai dai kar ka yi aiki da shi. Ta haka ku taimaki ilimi, ku taimaka, ku agaza, mu huta da wannan bakin ciki. Wallahi a Ghana ba a wannan abun, wallahi a Kamaru ba abun, wallahi a Nijar ba a wannan abun. Na rantse muku da Allah, Najeriya duk Afirka ba wanda ya fi mu dukiya. Mu fa saboda dukiyar tamu a daji ake ɗiban gwal, ake tura 'yan ta'adda ake gwal. Saboda dukiya a dajin mu ake ɗiban lithium. Wani ɗan uwa ke gaya mu, yace tun daga ya shiga ya Sokoto, ya yi Zamfara, ya ce akwai wani daji iya ganin ka har kiyama ta tashi. Ya ce wallahi malam, sinadarin lithium. Ya ce malam, ka san lithium? Na ce na san lithium wanda ake batirin sola da shi. Ya ce wallahi shi ne Allah ya zube shi a garin. Yanzu zan tsaya malam, ai kai dama in an zo ana maganar gaskiya lokacin da aka zo ka tsaye da mutane. Ai ko ka haka yake nan ka tsaye da ni. Ba haka bane? Muna da kuɗi a ƙasa, muna zaune a ƙasa, muna da zinare a cikin ƙasa, amma Allah ya jarrabe mu da kidahumai.
Da ba za su iya ganewa su tono mana su kori talaucin da yake damun mu ba. Ku tsaye da ni a nan kan na zo in fashe gaba ɗaya. Zo ka karɓi kayanka. Abin da na faɗa ne Allah shi ba mu lada. Na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Wallahi na ga samari ne a nan. Ku yi zuciya, ku kwato mana Najeriya daga kaskancin da muke ciki. Ku yi boko da sunan Allah, ku karanta Alƙur'ani da sunan Allah, ku yi ilimi, ba wani wanda ya tsayar da ku idan kun yi karatu. Amma kuka bari kuka zama yan daba, kuka bari kuka zama yan shaye-shaye, kuka daina sallah, kuka daina zuwa makaranta, lokacin za su yi amfani da wannan lalacewar ku su gayyato wasu su cinye arzikin ku, su haɗa ku da su kakkashe ku. Maka hanya. Bismillah. Wa bi hadha qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ina addu'a wannan makaranta Allah sa mata albarka. Ina addu'a wanda ya zo wannan guri Allah mai da shi gida lafiya. Ina addu'a duk wanda ya sa tallafinsa, ko da da ya girmama mu ya zo ya saurari wannan bayani, Allah ya mai da shi gida lafiya, ya biya masa buƙata. Ƙasar mu ta Zazzau, Allah ya mata albarka. Allah ya sa kada ilimi ya mutu a Zazzau. Allah ya sa kada jarumta ta mutu a Zazzau. Allah ya sa irin wannan makarantu su yi ta maimaituwa, da su yi turanci su yi Qur'ani, su yi turanci su yi Qur'ani. Mu ga shugaban kasa, mu ga wanda zai cire shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan a ba wasu jagororin al'umma kuma jagororin wannan makaranta don a ƙarfafa musu gwiwa kuma a jawo hankalin sauran jama'a su yi koyi da su. Daga cikin wanda za su ci gaba kyauta akwai mai girma Wazirin Zazzau, wanda kuma a yanzu nan shi ne Sarkin Zazzau a wannan wurin. Don haka ranka ya daɗe, muna gayyatar ka a yi mana alfarma a zo a karɓi wannan kyauta ta musamman da Malam zai yi tattali don a baka. Za mu gayyaci a tsohon vice chancellor na Jami'ar Ahmadu Bello, wato Professor Kabir Bala, ya zo ya ba mai girma Wazirin Zazzau wannan kyauta ta girmamawa, kyauta ta musamman, kyauta ta harkar Qur'ani. Na Suhaila. Ba ka ɗan kabbar. Na?
1966, class 5 na sauti.
To, ko don wannan kai ya kamata girma karan gaide. Shi saukan Qur'anin sa tun 1966 ya saukan Qur'ani. Saboda haka kaga kaɗan daga cikin mu ne muke raye a lokacin da ya sauke Qur'ani. Shekara nawa kenan? Ranka ya daɗe, Allah ya sa albarka. Allah ya wa rayuwar albarka. Allah ya wa rayuwar albarka.
Gano wata matsala ne nan, an cinkushe wurin nan, kaga mutane ma ba sa ganin abin da ke, wasu ba 'yan labarai abu ne.
To, gaya ma Malam Abdullahi da Hassan su kira da wurin. Ranka ya daɗe, muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa a mizani. Kun ga Allah ya gaskata Sheikh Abdallah Gadon Kaya, ya ce matuƙar ka karanta Ƙur'ani, ka riƙe Ƙur'ani, Allah ba zai barka ka tagayyara ba, kuma za ka girma cikin al'umma, kuma za ka taimaki al'umma. Kun ga waziri yau shekaransa 60 daidai da sauke Alƙur'ani, amma har yau cikin hidiman Ƙur'ani, saboda ya riga ya samu Ƙur'ani. Kun ga Allah ya gaskata mana Malam Gadon Kaya a yanzu haka. To malam, muna fata Allah ya yawaita mana irin ku a wannan tafiya. Kyauta ta gaba ya ce kyautar da shi za a ba shi ko mai girma waziri zai raba shi ne akwai ta Sheikh Abdallah Gadon Kaya, wanda kullum wannan makaranta tana ransa, kuma kullum tafiyar su ɗaya da Malam Sa'idu. Duk wata harka ci gaban ya samo ta, sai ya kira Malam Sa'idu cewa ka zo ga wata harka da za mu bunƙasa karatu da karantarwa. Da haka Malam Sa'idu tattalin wannan kyauta ta musamman wanda shi ma ake so mai girma Wazirin Zazzau ya ba shi ita.
A Sheikh, bismillah. A Sheikh, bismillah.
Zan ba shi.
Eh, kaza ka bayar.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai an ciro kaya?
Ya ba komai, ranka da
Allah saka. Da ana sabbatical sai ya zo na ya sabbatical.
Allah saka da alkhairi.
Ranka da ka taimake mu ka tsaya, za ka raba su. Kyauta ta gaba ita ce kyautan da Malam sai ya tattali ga shugaban jami'a ta na yanzu, wato Professor Adamu Ahmad, cewa da zuwan shi da kan shi ana gabatar da shi a matsayin shugaban jami'a, ɗaya daga cikin muhimman wuraren da ya fara ziyarta ta ce wannan makaranta. Har makaranta biyu Malam sai shi zai ga ƙoƙarin da yake a gida, ya ga me zai iya yi. Saboda a yanzu haka yana da wani tafiya, amma tun da ya masa ce ya kashe tafiyar, in Allah ya so sai ya zo, ba kuma zuwa kawai ba, shi ne shugaban wannan zaman da ake yi, ƙarƙashin shugabancinsa ake wannan zaman. So Professor, Allah ya sa a gama shugabanci lafiya, kuma Allah ya ƙara albarka. To Allah ya saka da alheri. Kyauta ta gaba sai ce wanda muke son mai girma Wazirin Zazzau ya ba da ita musamman, ya ce ga wanda ya bashi shi ma ya saka masa, wato tsohon shugaban Kabir Bala, irin hidimar da yawan makaranta da ya ƙarshe har ɗaukar nauyin yara yake yi. A yanzu haka 'ya'yan 'yan uwansa suna nan a makarantar, shi yake ɗaukar ɗawainiyarsu da duk wata hidima ta makarantar. Kaɗan kaɗan gyara musu, a haɗa ɗauke kotan ta. San kai da muna godiya. Mai girma waziri, ka yi haƙuri, akwai saura. A yanzu wannan jagororin gari ne ko jagororin makaranta kuma da muke son su maka girma su. A kyauta ta gaba ta ce wanda Malam Sa'id ya dan bada bishara a kanta, cewa shi wannan bawan Allah da ya tattali waɗannan kyautuka yake cewa yana son a bayar ba don kawai saboda kawai Allah ya sanya masa a mizani na iyayensa, shi kuma ya bashi ladan yi wa iyayensa wannan sadaka. Cewa da ya ji an kashe mace malama a gari kaza a gari kaza, sai ya ce to shi na roƙon Malam Sa'idu kyautan da yake neman ya bayar, shi zai kawo kyauta mafi gwaɓi mu girmama mace ana makaranta ba yayin da wasu ke kashe ta, mu mu girmama ta da kyauta wanda ba taɓa yi wa wani malamin islamiyya ba. Wannan kyautar za ta je ne ga Malama Maryam Badamasi, wanda take jagorancin makarantun ɓangaren boko gaba ɗaya. Wannan bawan Allah ya sayi mota ya bata.